To alhamdulillah jama'a, kamar dai da kuke gani, tun bayan da muka ce kada a yi challenge ɗin ƙidaya, abubuwan da suke faruwa da yawa. Wasu daga cikin ku fahimtar mu ne ba su yi ba, don haka suka mana ƙazafi, suka zage mu, muna yafe musu. Wasu kuma sun sani, amma kuma an ɗauka nauyin su ne ko an ba su umarnin su wulaƙanta mai irin haka, su ma ɗin mun yafe musu. Abin da yasa zan yi bidiyon nan abu biyu ne. Na farko, akwai wanda suke zuwa suke ganin mu kamar 'yan bakin ciki, suna cewa sai sun yi challenge wai mutuwa ya tashi. Idan kun duba abin ta hanyar da ya dace, za ku ga ku muke wa aikin nan. Wannan abin da muke kura ce da shan duka, amma gato da ƙwace kuɗi. Kwanan nan irin wannan abin ya faru da Murja, ta fito ta yi magana akan irin artist ɗinmu, mawaƙan mu, idan ka hau waƙar su ba sa appreciating, ba sa comment, ba sa duetting, ba sa nuna mutane sun ji daɗi. Ta fito ta yi ta faɗa akan haka. Kusan ita kaɗai ta gama faɗanta, ba wanda ya shiga mata, ba wanda ya taya ta, kuma duk da cewa magana da take faɗa gaskiya ne. Amma kuma bayan ta yi faɗan a satin, ni dai na ga irin artist da mawaƙa da yawa wanda wasu har duetting bidiyon yara sun yi, wanda yaron, wani yaron ma baya tunanin ya kai wannan matsayin, amma mawaƙi zai shiga ya mar comment, wanda a baya ba sa comment, ba sa comment, amma har ta kai ta kawo suna duetting saboda wannan maganar da Murja ta. Mu ma irin haka ne yake faruwa. Tunda muka fara wannan maganar, na ɗaya aka gyara wasu abubuwa, yaran da suke tunanin ma ba su da gata a wajen da muke magana aka samu musu gata. Nan kuma abin da zai baku mamaki, shi wannan challenge ɗin, kun ga na Jagaba ba a biya shi ba, amma kuma za a zo a biya wannan dan a ba mu kunya, ko dan a nuna mu ji haushi, ko dan a nuna mu makaryata ne, ko dan a nuna mu yan hasada ne, ko waye ko waye. Za a biya yaran kuma a musu biya mai kyau. To kaga kenan wannan maganar mu taimaka musu sai su wanda suka yi challenge, amma sun zo suna zage mu. Har kullum abubuwan da muke shine a kawo wa matasan mu ci gaba. Ziyarar da muka kai ma daga ƙarshe jihar Katsina ta dawo irin cece kucen na har suna zagin mu, suna ganin mu ma'inta. A wannan ziyarar, maganar da muka yi da gwamna, mun roƙi irin ya taimaka mana ya sponsor wata seminar da za mu gabatar, da za a kira waɗanda suke da ilimi akan social media da marketing da business da sauran abubuwa, su zo su koya wa matasanmu da suke da manyan account wanda ba sa iya generating kuɗi da account ɗinsu, ya za a yi su fara samun kuɗi da account ɗinsu ba sai sun dogara da wani ba. Wallahi wannan shine point ɗin da aka tattauna wannan ziyara. Nan kuma ko da muka kalubalanta gaba ki ɗayan sun ku duba, muna kalubalantar yanayin ne da yin da ake yi. Maimakon a zo ana amfani da followers ɗin mutane, a'a, a biya su su yi abin. Mu ba komai muka ce ba ko wani abu makamancin haka. Don haka duk wanda zai fito ya kasafi ko zai fito ya zagi, rashin katsanarka da wani ko kuma jin haushinka da wani ko bambancin jam'iyya ko waye ya sa kawai ka zo ka zagi mutum kai tsaye, ka zo kamar kasafi, za ka ɗau alhaki kuma Allah zai hukunta ka. A lalace ku bari irin wanda za a biya shi ya zage, a lalace shi ya mori kuɗi irin a duniya, amma a ce kai baka mori kuɗi ba kuma ka zo ka ɗau kanka zunubi a lahira, abin ya ma yawa. Amma in biyan mutum aka iya zo ya zagi, to ni in dai mutum biyan sa aka iya zo ya zagi, in dai ya zage ni dai na yafe mar. In dai ya ci kuɗi ba a banza yayi ba haka, to ni dai na yafe mar insha Allah. Wannan shi dai, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ƙarshe sai aka fara gajiya, sai aka ce to a ɗan rinka haɗawa da 'yan waƙa waƙa saboda a samu sauƙi da nishaɗi. To sai aka canja, sai kuma la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Ba fa aya aka samu ko hadisi ba. Shi yasa daga cikin matsalar bidi'a shine tana canjawa, domin daga ƙwaƙwalwa take, ƙwaƙwalwa kuma tana canjawa. Ko ku lura da wannan ba? Da miyar yakuwa ke burge ka, daga baya sai ƙwaƙwalwa ta canja, ka ce ka fi son miyar kuka. Ita matsalar ƙwaƙwalwa ke canjawa take. Shi yasa bid'a 1960 a 1970 sai ta canja. In an zo 1980 sai a zo da sabon model. To balle 2000.
To, ‘yan uwa, kafin ya ci gaba, da Allah ku lura a nan, ya ce in an zo ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce daga baya kuma an ɗan ji gajiya, in an ɗan ji gajiya sai a ɗan sa waƙe-waƙe haka a ciki, sai a dinga la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ma'ana sai ya ce kun ga ita bidi'a, me ma'anan bidi'a a gurinsa? La ilaha illallah. Ta bayyana ko bata bayyana ba? To kai ba wahabiye dabba wawa da ka ba su hankalinka, ka zaman toki dahumi kana bin su da sunan suna sada ka da sunna, da sai ku tambaye shi a gurin, idan wannan ya zama shine bidi'a, la ilaha illallah ta zama bidi'a, to ina sunnar? Tunda dai bai da wani abu a makwafin la ilaha illallah in ba addinin gidansu zai ɗauko ya kawo mutane ba. Wannan addinin manzo Allah ne. Da ya kamata ku tambaye shi a gurin, da la ilaha illallah kace wannan shine bid'a, har da cewa bid'a tana caccanzawa, inda kana son miyan yakuwa wata rana sai ka ji matsalan wai daga ƙwaƙwalwa yake. La ilaha illallah ta zama bid'a.
Da bakinka gashi kun ji fa, da bakinsa ya ja, ya ce muna zuwa muna zikiri, muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ya ce daga baya kuma sai aka canza, sai aka zana la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Sai ya ce matsalar biɗa tana caccanzawa. Me biɗa a gurin su? La ilaha illallah. Me biɗa a gurin su? La ilaha illallah. Gashi dai, gashi da bakinsa Allah ya matse shi da bakinsa gashi. To kai yanzu kana da hankali, ka san kana da tunani, in dai kai ba ma iyayenka zina suka yi suka haife ka ba, la ilaha illallah ka zo suna ɗora ka suna ce maka ita ce biɗa, kuma ka ɗauki tunaninka ka basu, in ba kai wawa bane baka da rabon duniya da lahira. La ilaha illallah ta zama biɗa. Gashi dai da bakinsa gashi. Bari mu ƙara danna yan uwa ku ji. Gata, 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 alhamdulillah, gata. Bari a ƙara danna aji. Gata.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ƙarshe sai aka fara gajiya, sai aka ce to a ɗan rinka haɗawa da 'yan waƙa waƙa saboda a samu sauƙi da nishaɗi. To sai aka canja, sai kuma la ilaha.